آله وصحبه ومن اهتدى، أما بعد. Ya ‘yan uwa, ga gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatun satin baya mun karanta babun annahyu an ta'zibil abd wa dabba wal mar'a wal walad بغير سبب شرعي أو زائد على قدر الأدب. Baban da ya yi hani kada a azabtar da bawa ko dabba ko mata ko yaro ba tare da sababi na shari'a ba, ko kuma ya zama to azabtarwan ya wuce daidan ladabtarwa. A cikin mun karanci ayar farko, daga nan kuma lokacinmu ya ƙare. Yanzu za mu ɗora kan hadisin farko cikin babin, shine hadisi na 1600 wannan babin ko a wannan littafin. Hadisin ya ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala: عذبت امرأة في هرة حبستها حتى ماتت فدخلت فيها النار. هي اوكي لا هي أطعمتها وسقتها إذ هي حبستها، ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. متفق عليه. An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, yardan Allah su tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce an yi wa wata mata azaba saboda kyanwa, saboda ta tsare kyanwan har kyanwar ta mutu. A dalilin kyanwan sai aka shigar da matar a wuta. Laifin ita matar shine ita bata ciyar da kyanwar ba, bata shayar da ita ba. A lokacin da ita ta tsare kyanwar, ita matar bata ƙyale kyanwar ta riƙa zuwa tana cin ƙwari da ke ƙasa ba. A dalilin wannan Allah ya sa matan azaba. Wannan hadisin muttafaqun alayhi. Hashashul ard, idan aka ce hashashul ard, fatihul ha'i, amma ha'un fataha, almujama mai ɗigo, mara ɗigo, almujama mai ɗigo, hashash kha'un ne. Wa bishin almu'jama, da kuma shinu mai ɗigo, shinun ɗin guda biyu, hashash almukarrara, wa hiya hawamuha, yana nufin ƙwari da suke ƙasa. Hawam, duk wani dabba da ke tafiya a ƙasa ana kiransa hawam. Hashash ƙwari kaɗai. Sai wannan hadisin abin da yake son ya faɗi mana shine wata mata tana da kyanwa, ta tsare kyanwar, ba ta ba kyanwar abinci ko abin sha ba, kuma ba ta bar kyanwar ta je ta yi kiwo ta nemi abinci ba, har kyanwar ta mutu a wannan halin. A wannan dalilin Allah ya sa matan a wuta. A bayyane wannan yana nufin ba kyanwa kaɗai ba kenan. Kowace irin dabba, kar ka kama dabba ka ɗaure ta, baka bari ta je ta nemi abincin da za ta ci ba, kai kuma baka kawo abinci ka ba ta ba, kar ka yi haka. Zuciyarka ko ba komai ya kasance da tausayi, ka tuna kai ma in kana jin yunwa ba abinci ya kake ji? Ai tashin hankali ne. To kuma balle dabba, ita ba ta magana, amma yanayi zai wayar da kanka cewa tana cikin yanayin yunwa.
To a nan ka tsare dabba ka hana ta abinci, subhanallah. Me a ƙasa nan? Ka tsare dabba ka hana ta abinci, ƙazamin kuskure ne, bai dace a yi haka ba. Ba kawai kyanwa kamar yadda hadisi ya zo ba, kowace dabba ma kar kai mata haka, babu kyau. وعنه أنه مر بفتيان من قريش قد نصبوا طيرا وهم يرمونه، وقد جعلوا لصاحب الطير كل خطيئة كل خطيئة من إبلهم. فلما رأوا ابن عمر تفرقوا، فقال ابن عمر: من فعل هذا لعنه الله، ولعن الله من فعل هذا، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن من اتخذ شيئا فيه الروح غرضا. متفق عليه. Har yanzu an karɓo wannan hadisin daga Abdullahi bin Umar, yardan Allah tabbata a gare shi, cewa wata rana ya zo ya wuce, ya ga wasu yara samari ko yara matasa suna farautan wata tsuntsu, suna jifan tsuntsun da duwatsu. Duk abin da za su iya manna laifi ga mai tsuntsun sun manna, kamar suna nufin tsuntsun ya je gonansu ya musu barna ko wani abu nasu ya musu barna. Saboda haka suka kulla cewa sai sun kashe tsuntsun. Sai suka rika ɗaukan duwatsu suna ta jifa. Akwai masu kibiya a jiki, suna seti da kwari da baka su harba, suna son su kashe tsuntsun. Suna wannan halin sai ga Abdullahi bin Umar yana zuwa. Da suka gan shi sai suka juya a guje sun watse. Lokacin da Ibn Umar ya ƙaraso wajen sai ya ce, duk wanda yake shirya wannan abin, Allah ya tsine mishi albarka. Ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine albarka ga duk wanda ya riki wani abu daga cikin abubuwa masu rai, ya riki wani mataki ko manufa mummuna akan abun, yana kokari ya cutar da dabbar. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa mutum. Sai abun fahimta anan shine, tsuntsu, yara matasa sun gewaya suna ƙoƙarin jifa, masu kibiya suna son su harbe su kashe, su farauci tsuntsun su kashe shi. Sun danganta kowane irin laifi akan mai tsuntsun, kamar cewa tsuntsun yana musu barna, saboda haka sai sun kashe shi. Shi Abdullahi bin Umar ya zo wucewa ne, yaran da suka gashi sai sun gudu. Da suka gudu shine sai ya ce duk wanda ya aikata wannan Allah ya tsine mishi albarka. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sanya wani abu mai rai, ya saka wani manufa mummuna a kansa na cutar da abun, to Allah ya tsine mishi albarka. A ciki kana iya ɗaukan abubuwa. Abu na farko, sanin cewa al'adan ɗan adam ne, yara da manya, akwai waɗanda in an musu laifi ba su haƙuri. Wannan ne yasa akan samu marasa imani, ko shanu ne, in sun je sun yi barna a gonansa, to zai je ya nemi abin da ke kashe shanu sai ya je ya sa a gona, su zo su ci su mutu. Kuma fa kuɗin amfanin gonan bai kai kuɗin shanu ba. To amma tun da dai sun masa barna ransa ya ɓaci, to ya gwammace a kashe shanu. Bai yi la'akari da cewa mai shanun nan kila bayan shanun nan ba shi da wani arziki. Idan shanun nan sun mutu, to zai yi ya rayu cikin tsiya, ba shi da komi, kuma zai zama abin tausayi. Akwai wani mutum kwanan nan da ya zauna a zuciyata, wani mutum Bafulatani ne. Kamar shekarar da ta wuce na iya kiyaye mutumin. Yana yawo da kaji yana sayarwa a hannunsa. Yana nan fari da shi, yana da gemu, ya tsufa.
Kwanan nan wata rana na gan shi yana yawo babu kajin a hannunsa. Wata rana kuma ya zo masallacinmu yana neman taimakon abin da zai ci abinci. Wannan a cikin fahimta mai kyau za ka san cewa zai yiwu a da yana da shanu. Bala'o'in da suke faruwa a baya-bayan nan sun sa shanun ya rasa su. Yana son ya ci abinci ta hanyar halas, amma ba hanya. Saboda haka tun da bai iya aikin komi ba, kila a da yana kama kajin da suna da su a ruga ya je ya sayar ya samu kuɗi. To yanzu ba shanu, ba rugan, ba yadda ya iya. Saboda haka ya zai je ya sayi kaji, ya zo ya yi ta yawo da su a hannu yana sayarwa, yana neman abinci. Kai ka san ɗariban da zai samu ba abin da ya taka kara ya karya ba ne. Bayan kwana 2 zai yi kuɗin ya kare. A nan ka ga rayuwar shi ya zama abin tausayi. Wanda ya yi mishi sanadiyar rabuwa da shanunsa da inda ya saba rayuwarsa, gaskiya ya zalunce shi. Ba kai tsaye ba zan ce ina goyon bayan fahimtar Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ba, kai tsaye ba ana goyon bayan magana a cewa kawai haka hankali ya ƙare akan cewa masu yi ma mutane zalunci, masu ma mutane fashi, ko kuma su sace mutum a biya diya kafin a sake shi. Gaskiya ni ba na jin daɗin abu, kuma ta kowane ɓangare ni ba na goyon bayan abin da suke yi. To amma a gefen maganan shi na cewa an zalunce su akwai. To amma kuma shi tsarin musulunci bai ce in an zalunce ka kai ka yi zalunci, bai ce haka ba. Musulunci ya koyar da cewa in an zalunce ka, ka rungumi Allah ne, ko a biya ka zaluncin da aka yi maka. A bayyane duk waɗanda suka yi faɗa da su, Allah da hikiman shi yana sa su ci nasara akan wanda suka yi faɗa da su. To amma abin da zai zama mafi muni, ni misali ina zama a Lafiya, kila ba Fulatanin da yake Zamfara an zalunce shi, sai ni na tashi na je tafiya ta Zamfara, sai ya kama ni ya sa a biya kuɗi ko ya kashe ni, shi ma ya yi zalunci. Musulunci bai ce in an zalunce ka kai zalunci ba, kuskure ne wannan gaskiya. Ko malam waye ma ya goyi bayan abin da suke yi, gaskiya ya yi kuskure, bai yi daidai ba, domin bai dace ko ta kuta yi haka ba. Allah bai amince wani ya cuce ka ka zo ka rama akan wani, Allah bai tsara haka ba. Tsarin musulunci shine wanda ya yi zalunci shine ya yi zalunci, in za a ɗauki mataki da fansa a yi a kan shi. To amma kuma a gefe ɗaya, in ka yi la'akari da yadda wasu abubuwa ke faruwa, za ka ga abin yana buƙatar nazari ta ɓangarori guda biyu. Asali dai abin an fi dangantawa da cewa faɗa tsakanin manoma da makiyaya, kowannensu yana da nashi. Amma gaskiyar magana kuma a nan, a irin labarin da na riƙa cin karo da su, makiyaya su ne suke yin kuskure a matakin farko. Saboda zai yiwu kana da gonanka, masaranka da ka shuka misali sun fita sun yi kyau, kila jiya ka zo ka gani ka ji farin ciki, gobe ba wuya wani sai ya je ya saki shanunsa sun maka barna, sun lalata maka abun gonan. Da sun lalata maka amfanin gonanka, ka je ka yi magana kuma ya ce zai kashe ka. Gaskiya wannan ba daidai ba. To amma ba kuma a gefe guda, musulunci yana son mai gona da rana yana gonan shi. Shi yasa hadisi ya ce alhajama'u hadarun, dabbobi su yi maka barna a gona a banza ne. Dalilin wannan shine saboda shi manzo abin da yake hankaltar da mutane shine ka kula da aikinka. Idan kai manomi ne, to ka uni a gonanka, yanda ko shi mai shanu ma in ya zo ta wurin ya ganka kai mai gonan kana nan, ba zai bari su maka barna ba. Allah ya sa an fahimce ni. To kai ba ka, sai sun je sun yi barna, manzo ya ce hadarun, kar a biya ka, a banza ne. Amma idan misali a ce da daddare, lokacin da ya kamata a ce kowa ma ya je gida, sai an je da su a wajen sun je sun yi barna, wannan kam za a biya. Allah ya sa mun fahimci wannan. To kenan a nan sai mu ce laifi ne a wajen makiyaya Su bari irin wannan yana faruwa. Dole ne makiyayi ya zamanto ya mayar da hankali akan dabbobinsa. To abin da ke cutar da rayuwarsu shine sun yi nisa da wajen karatun addini kwata-kwata. Kai kusan kowane karatun ma sun yi nisa da shi. Shi yasa Kiristoci sun fi sauƙin su mayar da su arna da sauƙi, saboda duk inda ana karatun addini ba ruwansu. Waɗanda suke zama a jejin nan, duk abin da zai zamanto a zahirin shi akwai damuwa da addini, ba fa laluransu ba ne. Sallah ba sa damuwa da sallah su. Ko mata masu talla nono nan, ka yi la'akari, za ka ga gaba ɗaya su kamar addini ba damuwarsu ba ne. Wata tana yawan zuwa kawo mana tallan nono, in na ce ta yi sallah sai ta ce an koya musu sai ƙarfe 2. Ta zo lokaci ko mu za mu yi sallah, zan ce ki yi alwala mai ce sai ƙarfe 2. Ƙarfe 2 ne su suke sallah. Na tambaye ta wata rana, a garinku, a ruganku kuna zaɓe? Ta ce ba su san zaɓe ba. Irin wannan gaskiya, ko da shike abin da suke yi haka kuskure ne, amma fa mu ma muna da laifi. Yanzu kai la'akari da ƙungiyoyinmu na wa'azi, ba ma zuwa wa'azi a wuraren ruga samu iya garuruwa inda za mu je a ba mu wajen kwanciya mai kyau. Mun yi wa'azin da daddare, mun yi barci mu, mun more, da safe sai mu tafi mu. Wannan ya kai halin da masu zuwa wajen wa'azin da yawa ba sa son a je wa'azi a ƙauye. Ƙauye akwai wahala, ba a son zuwa. To kuma sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suka riƙa yi. Gobe mu ma za mu je wa'azin mu gama, kowa ya dawo gidan shi da rai. Su da yawa sun tafi wani lokaci ba sa dawowa, suna mutu, za a kashe su. Amma bai hana su riƙa zuwa yawan wa'azi da wayar da kan mutane akan addini ba. Wannan gaskiya ina ba da shawara ga masu wa'azi, mu yi ƙoƙari a riƙa zuwa ƙauyuka. Fulanin da suke rugagen nan, gaskiya mu ba da muhimmanci a riƙa zuwa. Bai dace a ce irin wannan na faruwa ba. Wani ƙauye wa shi Farin Ruwa. To wuraren da na wuce sai na iya fahimtar cewa gaskiya musulmi ba sa aikin yaɗa addini. Gaskiya ba ma aiki. Abin ya ƙare muke yi haka. Yanzu aka ga yawa yawan malamai kamar yanzu mu wayar da kan mutane addini ko a musuluntar da mutane da yawa, za ka samu ba mu wani. Gaskiya wannan kuma kuskure ne. Yana da kyau mu riƙa tsarawa. Ko dai a ce wasu mu ba sa yi, to mu yi ƙoƙari mu mu yi. In zai yiwu mu riƙa kwatantawa, muna kaiwa hari. Mu samu wani rugan Fulani wata rana mu je mu yi musu muhimmancin addini. Wani lokaci da ni ko a cikin mota, ko ranar na shiga motan fasi, lallai ne kawai mai tunani ni da shi yadda za a yi wa'azi a garin, a ƙauye, a rugansu. Allah ya taimake ni ya amince. To ranar mun je da mai likafani, na ga kamar mun ajiye motar mu, mun tafi da mota ta ne. Da muka wuce a dudu da kaɗan, to mun ajiye motar a wani gidan TV. Lokacin magariba ya same mu hanya. Ƙarshe ina ga mun shiga wani rafi da ƙafa, ba hanya, hanyar da mashin zai ɗauke mu ma babu. Ƙarshe da ƙafa muka ƙarasa. To mun tsallaka sai mashin ya bi mu ya ɗauke mu ya ƙarasa da mu. Ire-iren waɗannan su ne ake son malamai su yi, ba wanda muke yin nan yana da kyau, amma kuma gaskiya mu riƙa tunani. Ko wani mu in kana mu'amala da wani Fulanin da suke wannan rugagen, ka yi ƙoƙari ku samu fahimtar juna da wani, mu zo mu shirya mu je mu yi wa'azi. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne, kuma irin aikin da Annabi da sahabbansa suka riƙa yi kenan. Bai kamata a ce dukkan mu masu wa'azi kullum muna gari muna wajen morewa ba, duk abin da wahala ne, ba ma son sauro, ba ma son wahala. Gaskiya kuskure ne, a yi gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Tayyib. Malam ya ce al-gharabu bi fathil ghaini, al-gharabu ayi magainun fata, al-mujama mai ɗigo, warra da ra'un, wa huwa al-hadafu shine manufa, wa shay'u alladhi yurma ilaihi, da abin da ake nufin a cutar da shi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yusbar al-bahaim. An karɓo daga Anas dan Malik, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani kar mutum ya zamanto wata dabba ana nufin a cutar da ita ko a ajiye ta a tsara yadda za a yi a kashe ta. Wannan kuskure ne kenan a bayyane. A nan Musulunci baya son ko yawan kashe kwari, ba a son yawan kashewa idan ba dalilin ɗayan biyu ba, ko za ka ci, idan kuma ba za ka ci ba to zai cutar da kai, wannan ba laifi ne ka kashe shi ba. Allah ya sa an fahimce ni. Da farko da kan kunama, maciji da kunama, su hadisi ya bayyana kansu. Ko kana sallah ne, manzo ya ce idan maciji ko kunama ya zo maka to ka kashe shi, sai ka ci gaba da sallan. Wannan saboda a bayyane zai cutar da kai. Ba mamakin kwari, misali kamar cinnaka, zai cije ka, in ka kashe shi ba laifi ba ne. Kuda, Annabi ya ce fuffukensa guda biyu, ɗaya cuta, ɗaya magani. Idan ya tashi karewa ko faɗuwa, yana karewa ko ya faɗi da fuffuke mai cutar ne. Saboda ko miya mai zafi a bayyane ke, kai ka san kafin mai da shi a ciki dole zai mutu. Anan kaga shi zai yi bai riga ya cutar da kai ba, amma ka kashe shi. Wannan kashewa irin wannan halin ba laifi ba ne, saboda abin da zai cutar da kai ne ka kare kanka. Cikin wannan ne zai zamo kashe sauro da abubuwan da suka yi kama da su masu cutarwa zai zamanto halas. Allah ya sa an fahimce ni. To amma misali kana wucewa kadangare yana gefe biyo ka komi ba ka kashe shi, wannan ba halas ba ne, Musulunci ba ya so. Haka kawai ba gaira ba sabab, bai game ka a wurin ba ka kashe shi, wannan kuskure ne. Kyankyaso yana tafiyansa a gefe, bai je ta wajen da zai cutar da kai ba, ba shi a ce wajen bayan gidanka ko gidanka, ba ruwanka da shi, ka bar shi ta bakin shi. Duk abin da ba wani amfani za ka yi da shi ba kuma ba zai cutar da kai ba ne, wuce juna. Ko maciji ne ma a jeji inda wurin rayuwarsa ne, idan ba ka lura zai je zai bi ka je ya cutar da kai ba ne, idan zai yiwu ka wuce lafiya kalau ka tafi abin ka tafi abin shi, to ka bar shi ka tafi abin ka. Musulunci baya son kashe-kashe. Kaga waɗannan abubuwan dabbobi ne ba, amma Musulunci baya so ka kashe suka waƙa. To na kuma wanda ke kashe mutane, wanda ya kashe mutane barkata ya ce shi yana yin musulunci ne, kai ka ga ai ba musulunci ba ne ba kenan, son zuciyarsa ne. Allah ya sa mu gane. Ya kawar da gani. Wa an Anas ne maka karanta yanzu. Wa an Abi Ali Suwaid bin Muqarran ko Muqarran radiyallahu anhu qal laqad ra'aytuni sabi'u sab'atin min bani Muqarrin ma lana khadimun illa wahidatun laqamaha asgharuna fa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an utiqaha. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin sabi ikhwatin li. An karɓo daga baban Aliyu, sunan shi Suwaid bin Muqarrin, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce hakika na gani ni ne cikon mutane bakwai. Sunan familinmu Bani Muqarrin. Ba mu da wanda ke mana hidima sai wata yarinya baiwar mu guda ɗaya. Sai wani ƙaramin cikinmu wata rana ya tsinke ta da mari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu ‘yanta ta aladan marinta da aka yi. Muslim ne ya rawaito. Fahimci wannan bayanin da kyau. Bayi manufa waɗanda ba su da inci, kamar misali a ce ‘yan fursuna yanzu, ‘yan fursuna kowa yana iya fahimtar su marasa inci ne. To bawa a lokacin ya fi ɗan fursuna zamowa kaskantacce, saboda shi na mutum ɗaya ne, ‘yan fursuna na gwamnati ne. To bawanka kana da dama, mutlaƙin dama a kan shi. Amma duk da haka addinin Allah ya ƙi yarda a ce ka cutar da bawan haka kawai. Ya ce su su bakwai ne, Shi ne cikon na bakwai. Ya ce suna da baiwa guda ɗaya, ita ce hadimarsu, bayan ita ba su da wata hadima kuma, ita ce musu aikace-aikace wanda ya kamata a ce bawa ya yi musu. Shi ne ƙaramin cikinsu wata rana ta ɓata masa rai, ya tsinke ta da mari. Lokacin da manzo ya san wannan abun ya faru, sai ya ce su ‘yanta ta tunda an mare ta. To a nan yana da kyau a ce gaskiya masu aikin jami'an tsaron nan, 'yan sanda, gaskiya suna buƙatar nasiha wasu, saboda sandan da zaka ga suna dukan mutum da shi, ko shi ne ma mai dukan, idan an ce a duke shi da sandan, hankalin sai ya tashi. Ko jama'a, fi sabilillah, sandan abinda wato wata rana ina masallaci, ina ƙoƙarin juya mota ta zan fita, sai wani mai mashin, irin mashin mai bayan nan, akwai mashin da suke ɗaukan kaya da shi. To garin juyawa sai na tare mishi hanya, bai iya wucewa da wuri ba. Ina gama juya moton, sai ga wani mashin da akan mashin ɗin akwai police guda ɗaya, akwai ɗan civil defense guda ɗaya, akwai traffic guda ɗaya, sun yi three in one. To ni ina gama juyawa, su kuma sun riga sun zo. Daga sauka shi ɗan sanda, akwai katon sanda mu kamar ya kai kaurin hannun mutum ba, duka yake wannan shi ma da sanda a hannu, duka. Shi da kanshi ya yi gudu ya hau mashin su tafi da shi. Sai su biyu sun sa shi a tsakiya, saura traffic, sai shi ya ɗauki mashin ɗin mutumin zai tafi da shi. Ne na tambaye shi, mutumin nan laifin me? Ya ce ya buge wata mata, matar ta faɗi, sai shi kuma ya gudu. Gaskiya abin da ya yi ba abu mai kyau wani, amma kuma a fahimta ta, ai da sun ce mishi hau mashin nan muje ko juya muje, dole zai bi su, ko ba su mishi wannan dukan haukan ba mu. To ire-iren wannan abin da mu mun gani a fili kenan. Sau da yawa in an kama mai laifi ana je a mishi irin wannan. Musulunci, a tsarin musulunci bai ce a riƙa yin haka ba. Kowane laifi ba ko ba ana hukunci a dokansu da musulunci ba ne, to amma kuma ai a dokan nasu kowane laifi akwai hukuncinsa. Tunda akwai hukuncin laifin, to mutumin a kai shi a masa hukuncin laifin kawai ma. Yanzu ko a gwamnatance, a tsare-tsaren dokokin, shi ɗan sanda fa doka bai ba shi dama ya kama kai kashe ka ba, ko laifin me kai ba a yarda ya kashe ka ba, mutukar ya kama ka kawai. Inda an ba shi dama ya harbi, idan ba hanyar da zai iya kama ka sai da harbin, ko kai ka fitar da makami, to yanzu an yarda ya harbi. Amma in ba ka fitar da makami ba, kuma ba ka gagara kamuwa ba, an ce idan har ya yi katari ya kama ka, to kada maka komi, ya kai ka gun alkali, alkali ya maka hukunci. To me ya amfani irin wannan ɗabi'ar? Mutum, zuciyar mutum zai zamanto ba imani. Za ka ɗauki sanda ƙato, kana kallon mutum ɗan uwanka, ka ɗaga ka buga da ƙarfi. Gaskiya wannan bai dace da karatu ba, kuma bai dace da lafiyar hankali ba. Idan mutane suna karya doka, ba hanyar da za a magance ba kenan. Wani abin da zai sake baka haushi kuma, za ka samu wani lokaci su jami'an tsaron sun fi karya dokokin. Yanzu misali, kana hanya, traffic ko traffic light ko traffic a tsaye ya tare hanya, kowa ya zo zai tsaya, to banda nan sanda, banda soja, in suna cikin motunsu na aiki, to ba za su tsaya ba. Wai hujjan zai yiwu a ce suna sauri za su je wurin wani aiki ne. To kuma zai iya yiwa gaskiya ba ana sauri za a je gun aiki ba. Amma duk da haka, tun da shi ɗan sanda ne, ko ya zo wucewa ya kuskure ya buge ka, ya buge banza. Kuma ko komin gaskiyanka. A nan gaskiya kuskure ne. A musulunci ana son mai doka ya fara tsare dokan da kanshi. Bai kamata ce shi mai doka ya karya dokan ba. Idan ya tare hanya ya ce kar a wuce nan, to shi zai zo ya karya dokan. Idan ba shi, wani ɗan uwan shi mai aiki irin nashi zai zo ya karya, tsaya ɓata dokan. Idan kai kuma ka zo ka bi, kai ka yi laifi. Wannan ya kauce matsari. Doka ya kamata ce yana hukunta kowa da kowa ne. Wannan ko a cikin constitution ɗin ma haka ne.
Doka, kowa da kowa a ƙarƙashin doka daidai ne, ba wani wanda ya fi ƙarfin doka. Haka abin ke a rubuce. Wannan abin da su suke yin gaskiya ba ba su dama ba. Duk da dai ina sanin cewa motocin da suke da dokoki, suke da rigan sarki a jikinsu, to motocin an ce doka ne su kar wani ya zo ya yi. Kamar misali a ce motan kwamishinan 'yan sanda, ba yarda kai mai moton ka private ka zo ka manu da moton ba, ko ka yi kusa da moton, ba yarda ka yi haka ba. To amma kuma ba a ce shi wannan moton nashi shi ma ya karya doka ba. Da misali komin saurin da yake yi, ya zo motoci sun tare, ba wani hanyar da za a wuce, da ya zai yi? Dole zai tsaya ya bi a hankali. Allah ya sa mun fahimta. Idan ya zama haka ne, gaskiya su jami'an tsaro su riƙa girmama doka. Dan sun girmama doka, shi zai sa mutane su ma su girmama. Allah ya sa mu dace. Tayyib. Wa fi riwayatin, cikin wata ruwaya ya ce, sabi'u ikhwati li, ni ne cikon na bakun wasu ‘yan uwa. Fa qultu la adribu mamlukan ba'dahu abada. Wa fi riwayatin fa saqata sawt min yadi min haibatihi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin fa qultu ya Rasulallah huwa hurrun. Ya ce to tun daga yau a zuciyata ba zan ƙara dukan wani bawa ba kuma har abada. Cikin wata ruwaya, lokacin da manzo ya faɗi min wannan, kwarjinin manzo ya sa bulalan da ke hannuna ma ya kuce ya faɗi, jikina ya yi sanyi. Cikin wata ruwaya manzo ya ce, sai shi ya ce ma manzo alaihi salatu wassalam, to daga yanzu wannan bawan nawa na ‘yanta shi saboda Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma da baka aikata wannan ba, da kuwa wuta ta shafe ka. Wata ruwaya ya ce, da ka zamo ɗan wuta. Wannan maganan akan dukan bawa kenan. To akan dukan ɗa fa? Yanzu dukanmu, misali in ce 'yan Najeriya dukanmu 'ya'ya ne. Ba ina nufi a bayani na in ce mai laifi wani mutum ne wanda ya kamata a kyautata masa ba. Mai laifi mutumin banza ne, musamman ma idan ya bayyana cewa ɗabi'ansa ne haka, ko kuma da gangan ne ya yi, ko kaman ɓarawo, ko mai yin fashi, ko masu satan mutane. Gaskiya ɗabi'an mummuna ce. To amma kuma tsarin musulunci shine in an kama shi, kamata ya yi a je a kai shi inda ake zartar da hukunci. Kawai damuwar ita ce a riƙa yin adalci. Idan wannan ya yi laifi, misali an kama wannan da laifin sace mutane ko kashe mutane, hukuncin da addini ko hukuncin da shi constitution ya tsara masa, to a je a zartar masa da hukuncin. Kar ya zamo yana da wata gatan da za a iya kwato shi, ko kuma za a je a yi tarihi a fursuna ana tawa mutane bige bagiro, daga baya kuma sai a ce wani shugaban ƙasa ya yafe masa. Kamar wata mata wadda ta kashe mijinta, wannan matar kotu ta yanke mata hukuncin kisa. To me yasa an bar matan? Yanzu daga ƙarshe an ce shugaban ƙasa ya yafe mata. Yanzu ya rage bai wuce ta yi wata ɗaya nan gaba na gani, ko wata ba zai kai wata 2 ba. Ya rage kaɗan yanzu za a sallame ta, shikenan ta kashe banza. Irin wannan gaskiyar magana addinin Allah baya son shi, kuma wannan shi yake sa laifi ya ƙi ƙarewa. Amma misali masu sata mutane su kashe nan, da a bayyane a kashe mutum a bayyane, in an kama mai laifin a tara mutane a parade ground a ce wannan laifin shi kaza, a kashe shi. Ko wata mata ta kashe mijinta a bayyane, idan an tabbatar kamar na matan nan, an tabbatar babu wani tantama matan nan ta cancanci a kashe ta, da kamata yi tun da Abuja ne abun, to gayyace mutane a Eagle Square, mutane su taru, kowa na kallo, a ce wannan ita ce ta kashe mijinta rana kaza, lokaci kaza, ta hanyar kaza da kaza, a kashe ta, kowa yana kallo. Insha Allah ba za ka sake jin labari wata mata ta kashe mijinta ba. Ko ta yi mafarki za ta warware. Ita wannan mata mai kashe mijin fa, kawai wai ta ji mijin yana magana da wata mace a waya ne, shi ne laifin mijin. Shi ne ya tafi lokacin tun kafin a yi barci da daddare ta fara ɗaukan wuka Tana son ta kashe shi. Sun yi ta kokuwa har mutane sun shigo gidan. To an je an faɗi, an zo an taru an hana. An yi ta magana, an yi lallashi, kamar magana ya kare. Shi ne da ya kwanta yana bacci da daddare, sai ta je da wuka kuma ta yi ta tattaka masa, kafin ya ankara ta kashe. Kafin a kai shi asibiti ya mutu. Wannan kaga ko ka ƙi Allah, ka san wannan kisan da gangar ne. Idan ana son a magance shi, Allah da ya ce an nafsu bin nafs, wanda ya kashe wani a kashe shi, ya fi mu sanin abin da ya dace. Da za a yi haka, ina tabbatar maka da cewa idan duk masu laifin kashe mutane ana zartar musu da hukunci, wallahi abin ba zai yi nisa ba. In an yi ma mutum uku zuwa biyar, ba za ka sake jin labari ba. Ba ga Saudiya ba, kana ji labari a ce a Saudiya wani ya kashe wani? Ko da wasa. Saboda idan ka kashe wani, duk gatanka sai sun kashe ka. Wani ɗan gidan masu sarauta, masu mulkin ƙasan, ya kashe wani da fishi, ya ji haushi ne, hushi ya sa shi ya kashe shi. Da magana ta je kotu, kotu ta yanka masa hukuncin kisa. Duk ƙoƙarin da mutanensa, suna da kuɗi sosai ba, duk ƙoƙarin da suka yi su biya kuɗi, gwamnati sun ƙi yarda, tunda dai masu jini sun ce ba su yarda ba a rama kisa, gwamnati ta ƙi amincewa, dole an kashe shi. To gobe kai ka yi sakaci ka kashe wani, kaga dan masu mulki an kashe shi, masu ƙasa ya kashe, an kashe shi, kai za ka yi ganganci ko gudu da mashin ka yi ko mota, ka san cewa in ka kashe za a rama, dole za ka shafa ma kanka ruwa. To amma namu ƙasan mun zamo shirme. Idan mutum ya kashe ka, za a san bigi biya gero yanda za a yi abin, a yi ta murɗa murɗa, a yi ta murɗa murɗa, ƙarshe ya zamo an kashe banza, ba abin da ake yi. Wannan bai dace ba, gaskiya kuskure ne. Musulunci baya son wannan. Kuma ko dokan ƙasa ma, idan an bari abubuwa suna lalacewa, cin hanci da rashawa ya yi yawa, komi lalacewa yake. Bayan da za a ya samu rayuwa mai kyau. Abin da ya sa yanzu ba a rayuwa cikin kwanciyar hankali kenan, saboda cin hanci. Akwai masu gata waɗanda ko sun yi abin da ya kamata a rama, ba a ramawa. Yanzu misali a ce ɗan gona ya zo wucewa a guje, ka tare hanya, ya buge ka da moto, ka mutu. In ba ka tare ba ma, sai yan sanda sun ƙara maka da duka. To me ya alherin irin wannan rayuwar fi sabilillah? Ai ya zama rayuwar bala'i. Rayuwar da muna rayuwa kamar rayuwar dabbobi. Wata rana ina ofishin wani babban mutum, ya kunna kallon dabbobi, namomin jejin nan. Ka san fim ɗin namomin jejin nan suna kashe juna. Na ce mishi, "Ranka ya daɗe, kana kallon wannan abin da yake?" Ya ce, na ce, "To rayuwar da mu muke yi a Najeriya kenan." Ya ce, "Malam." Na ce, "Eh, rayuwar da ake yi a Najeriya kenan yanzu. Duk wanda ya fi ƙarfin wani, shi kenan sai ya kashe shi, ba abin da zai faru. In kana da gata, kana da ƙarfi, shi kenan ba abin da zai faru, sai ya kashe ka." Gaskiyar magana jama'a, rayuwarmu a yanzu haɗari ne, gaskiya ba daɗi. Lallai ne hukumomi su ji tsoron Allah. Kuma abin da zai baka mamaki, masu riƙe gwamnatocin nan fa mutum biyu ne kawai, Musulmi da Kirista ne. Kuma dukansu kowanne ya yarda yana addini, kuma yana da littafin da yarda cewa littafin daga gun Allah ne. To me yasa baya aiki da littafin ne? A wajen shi littafin ƙarya ne? Littafin ne ya ce duk wanda ya yi a yi mishi. To me yasa kuma ana bari ba a yi? Mutum ya yi laifin da ya kamata masa hukunci, amma ba za a yi ba. Yana da gata, wani yana da kuɗi zai zaga duk abin da kuke, yana kuɗi zai zaga ya je ya ba da kuɗi, shikenan an kashe a banza, ba abin da zai faru. Allah ya sa mu gane kuma ya kwato mu daga wannan bala'i. Gaskiya ƙasar mu na cikin hadari, sai dai kwatowan Allah. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: man daraba ghulaman lahu hudda, okay, haddan lam ya'tihi aw latamahu fa inna kaffaratuhu an ya'tikahu. Rawahu Muslim. An karɓo daga Abdullahi bin Umar, yardan Allah tabbata a gare shi. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya doki bawansa haddan, a matsayin haddi, amma a nan ba haddi na laifin da mutum zai zamanto ya cancanci a yi masa haddi ba. Kuma ko shi haddin ne ma wancan, an fi son ka kai bawan naka kotu ne.
Amma na san cewa a mazhabar Malikiya, idan kana da bayi, sai bawanka ya yi zina da wata baiwarka, a nan a matsayinsu na waɗanda suka yi zina, a Malikiya an yarda ka yi musu haddi. To amma dai a wajen sauran malamai an ce a ɗauke mai laifin a kai shi kotu ne, alƙali ya yanke masa hukunci, ya masa hukunci. Wannan shine ya fi dacewa. Ban iya cin karo da wani hujjan cewa mutane za su iya ɗaukan doka a hannunsu ba a wajen malaman Musulunci sai wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a karatun Musulunci ba inda aka ce sai an kai shi kotu. An ce a lokacin musulmin da suke wajen su ɗauki mataki a kansu, su ɗauki doka a hannunsu, a zartar da hukunci. Wannan shine daidai. Watakila saboda la'akari da cewa ba da dama cin mutuncin manzon Allah ya samu gindin zama wani abu ne da zai iya kawo kowane irin bala'i ma. To yanzu wasu lanannun gwamnatin banza da na wofi wai suna nan suna cewa wai Amerikawa yanzu wai su yi ƙoƙari a soke dokan shari'ar Musulunci. Saboda haka shugaban Amerika na yanzu yana kiran shugaban ƙasa da cewa a soke dokan shari'ar Musulunci kwata-kwata. Dama a hukuncin kisan wanda ya kashe, wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Kano sun tabbatar, to lallai sai dai a soke dokan shari'ar Musulunci, a soke aikin Hizba da ake yi. Wannan a wuri na maganan ba maganan hankali ba ne. Mu Najeriya ƙasa ne ba, mu ƙasa ne, ƙasa mai ‘yanci ne ba. Najeriya na da constitution fa rubutacce, tana da 'yan majalisa masu tsara dokoki ba, tana da shugaban ƙasa ba, tana da duk abin da Amerika suna da shi ba. To ta ina ne shugaban Amerika zai bar Amerika ya zo yana ba mu doka? Bisa bilillah. Kuma wannan magana haukan nashi na cewa an ce ana ma Kiristoci kisan kiyashi, saboda haka zai zo don ya rama musu. A Amerika ma ana kashe Kiristocin dalilin kashewa ya kama. Shi da kanshi ma kwanan nan an kai mishi hari har White House. To ya magance damuwar kasan shi mana, na ruwan shi da nan. A lokacin da ana magana Falastina wannan, a Amerika akwai cocin Yahudawa masu jin zafin abin da ake mai Yahudawa ba mutum yawa, sun kai mai Yahudawa hari a cocin har sun kashe mutum ɗaya. To duka wannan suna faruwa, bai iya magance damuwar kasan shi da sun fi sakaci da doka ba sai Najeriya. Yanzu kai yaushe ka taba ji an kai ma shugaban ƙasar Najeriya, kai ko gwamna, ka taba ji an kai ma gwamna hari a gidan gwamna, a gidan gwamnati? Amerika har gidan shugaban kasa, White House ba an kai, bai iya magance damuwan ba sai karambani ya kawo ke tsoma mana baki a kasan mu. Na ruwan mu, kasan mu ne, duk abin da za mu yi, za mu yi abu mu, ya kawar da ke cire baki. Idan yana da abin da zai faɗi kawai tsakanin shi da kasan mu, ya ba mu shawara. Mu ƙasa mai zaman kansu ne. Duk dokokinmu, muna da dokoki, muna da komi yanda ya kamata, kowace ƙasa tana da shi. To me ya tsoma bakin shi a ciki? Wannan kuskure ne, kuma yana da kyau kowa ma ya musu martani, su cire bakin su, ba ruwan su. To kuma annan da suna zuwa suna je kwaɗayi a wajen, suna riƙa ƙoƙarin kawo ma ƙasa sharri, bismillah su ta yi su gani, wallahi sai sun ji kunya. Ai kwanan nan sun yi ƙarya wai an sace yara a makarantar Kiristoci a Niger. Ana hira da gwamnan Niger, ya ce ƙarya ne. Ya ce dama wani makaranta ne na Kiristoci, makarantar kuma yana wurin da rayuwar makarantar a wajen haɗari ne. Shi ya ba da umarni, ya ce a rufe makarantar, kuma an rufe makarantar, ya fi wata 6 yana rufe. Ya ce da yanzu da sun tsara suna neman da za su kawo Amerikawa su zo su taya su yaƙi da mutane a Najeriya, shine sai sun je sun buɗe makarantar, sai sun kwashe yayansu sun kai wasu ƙauyuka sun makale, sai sun kama farfagandan ƙarya cewa wai masu sace mutane ne sun sace yayin. Haka gwamna ya faɗi, an ɗauka an yaɗa ko ina, kowa ya gini. To a nan tunda gwamna ya ƙaryata, kaga gaskiyar magana, maganan ƙarya ne kawai kenan. To a nan su masu ƙoƙari su je su kawo bala'in nan, na san cewa wawanci da jahilci ne yasa suke yi. In ba haka ba, ya kamata su san cewa in bala'in ya zo su ma ba su tsira ba. To amma saboda ba su da kai, a wautansu za su kuna ganin idan Amerikawa za su zo, to za su zo su taya su. To sai su yi su je su ƙara ƙoƙari, ba Amerikawa kawai ba, duk duniya arna a kawo su domin a gama kashe mu, sai a ba Kiristoci mulkin Najeriya domin hankalinsu ya kwanta.
Haka wani an ne kwanan nan ya cikin waya yana bayanin cewa ya shugaban ƙasa, wai shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa musulmi, shi wannan kawai bai isa ya nuna maka cewa ana ma Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya ba. To in ba wawanci ba, me za ka iya fahimta a cikin wannan magana? Shi democracy nan fa an ce a yi zaɓe ne. Idan an yi zaɓe, wanda sun fi yawa su ne za su ci zaɓen. Sai an yi zaɓe, shi Kirista da kanshi ya san cewa mun fi shi yawa. Da an yi zaɓe sai musulmi ya ci shugaban ƙasa da mataimaki. A lokacin su ma Kirista sun fitar da 'yan takara, 'yan takaran sun faɗi, musulmi ya ci. To idan shi wannan wawawan mutum ba ne, to ya zo yana faɗin cewa wannan abun yana nuna cewa ana ma Kiristoci kisan kiyashi kenan. To ana saboda haka a bayanin shi yanzu dole sai Shatima ya sauka, sai Kirista ya zo ya hau wannan kujeran. To ana democracy kuma kenan? A ya zama ba democracy ba ake, ya kamata a ce to kuma yanzu za a yi mana mulkin mallaka kenan. Mu kuma tun tuni tun 1960 mun samu yanci. Najeriya muna da yanci, ba a mallakan mu. Don da muna da yanci, to ta yaya za a je a ce shugaban wani ƙasa ya zo a tursasa mana tsarin addinin mu, tsarin da muke yi na rayuwar mu, a ce su sai sun tsoma baki na gunsu da mu? Ni ma na ga laifin su masu gwamnatin Najeriya, tunda yanzu wai akwai wasu wakilan majalisar dokokin Amerika sun zo Najeriya, saboda sun zo su yi bincike su ga batun da ake yi na cewa ana ma Kiristoci kisan kiyashi. Wallahi na ji haushin da ba su ce, to ku ina ruwanku? An je an kashe su a garinku ne? Kuma idan ma yi ma wasu kisan kiyashi damuwa ne, ba ana ta kashe Falastinawa ba, kuma sun sani ba? Ba shi shugaban Amerika sun je suna taimakon Yahudawa suna kashe Falastinawa ba? Su nasu ga jini a jikinsu ba. Irin wannan abun shirme ne. Yana da kyau a ce masu shugabancin Najeriya su riƙa nuna wa mutanen nan mu ba mu waye, mu ba wawaye ba ne. Muna da masu ilimin boko, muna da ilimin addini. Shi yanzu shugaban ƙasar Amerika yana da mukarraban shi, abin da suka yi a Turanci ne kadai, kila bayan Turanci ba abin da suka iya. To mu a Najeriya muna da, ko ba komi, yanzu kamar shugaban ƙasar nan ya iya yaren shi na Yarbawa, kila ya iya Hausa ko ba yawa, ya iya Turanci. To shi shugaban Amerika bai isa a ce yana da wani yare ba bayan Turanci, ya kan abin da iya kenan. Yanzu a Najeriya da yawa muna da wanda sun iya Turanci da Larabci, kuma suna da yaren sun iya. Akwai wanda na san shi yana iya yare sun kai guda bakwai. Na yi imanin cewa ba su da irin waɗannan da yawa. To yaya muna da wannan wayewan ana ƙoƙari a mayar da mu bayi har yanzu? Gaskiya ba abin da zai ne. Dole ne a bayyana musu da cewa mu ba wawaye ba ne, mu wayayyu ne. Kuma duk abin da sun iya, insha Allah ta'ala mun iya. Abin da ya cutar da ƙasar mu kawai shine muna da wawayen mutane ne. Shugabanninmu zukatansu ba tausayi a ciki. Gaskiya ya riga ya ɓaci, ya fice daga zukatansu. Wannan shine abin da ke cutar da mu. In ba haka ba, da a ce muna da shugabanni masu gaskiya kamar yadda aka yi a zamanin su Sardauna, ina tabbatar maka wallahi ko American ba abin da za su gwara mana yanzu. Su ƙasashen su Iran da sauransu suna nan sun balle, ba ruwansu da su, kuma ba ruwansu da wani a ce su yi magana da wani yaren Turanci, suna magana da yaren da suka iya ne, al'adansu shine suke yi. Akwai ƙasashe da yawa da suka balle sun rabu da mashirmatan banza. Saboda me ya ƙasar mu kullum za a mayar da mu wawaye, mu zama muna bin bayan mutanen da su da kansu ba su da alƙibla mai kyau? Su ma ba duka yan ta'addan ba ne suna goyon bayan yan ta'adda. Kuma yawa yawa labari su yan majalisan su ne da bakin su ba suna ba da labarin cewa su Amerikawa ne ke ɗaukan nauyin yan ta'adda ba. Kuɗin su, yan su da kansu sun faɗi Boko Haram su suna ɗaukan nauyin su. A baya shugaban sojoji da ya sauka a baya ya yi bayyanar da cewa tabbas 'yan ta'addan Najeriya akwai ƙasashen da suna zuwa na Turawa, su ne suke koya musu yadda za su yi aikin. Kuma ko kai ma a hankalinka za ka iya ganewa, domin idan an ce misali waɗanda ana nuna maka su a hoton nan, za ka ga mutum Bafulatanin jeji ɗauke da katon bindiga, kana zaton cewa waɗannan suna da wayo sun waye harkan yaƙe-yaƙe. Wallahi ba su da shi. Wasu ne munafukan anna suna zuwa su koya musu yadda za a cutar da mutane. Wani ɓangare na taimakon da su Amerikawa sun ce suna ma Najeriya, suna amfani da ɓangaren suna samun taimakon da suna ba mu masu ta'addanci, masu Boko Haram, suna zaluntar mutane.
Sai kuma yanzu wai saboda an ce ana ma Kiristoci kisan kiyashi, shine sun zo sun rena wa mutane wayo, suna maganganun shirmen da sun rena hankalin mutane. Allah ya sa mu dace. Lokacin mu fa da sauran lokacin to mu tsaya nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.